Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, abin da yasa na zauna daidai wannan lokaci yin tsokaci akan wata magana da na ci karo da ita, na ga wani yaro da ake kira Official Zaki ya yi maganar akan Yahaya Masussuka. Yahaya Masussuka, kowa ya san matsayinsa a yau a ƙasar nan, a cikin malaman da suka zamewa musulunci matsala a nan ƙasar, yana kan sahun gaba, domin da shi da gayyarsa sun ɗauki aƙidar cewa duka maganar manzon Allah ƙarya ce, Ƙur'ani kaɗai shine za a yi addini da shi. Wannan kowa ya san zancen. Amma babu wani ko wata firka a ƙasar nan da suka kalli Yahaya Masussuka a matsayin addini yake za su iya ƙulla alaƙa da shi, duka ƙasar nan babu. Abun mamaki, kwashe-kwashe irin na mutanen ɗariƙa da irin yadda ake kuntuma ƙarya su rintse ido su ɗauke ta gaskiya, sai ga Yahaya Masussuka da kansa ya kai musu talla, ya kai musu talla a kan su ƙulla wani zumunci da wata alaƙa tsakaninsu. Wannan ɗin ya ƙiwa, ba su yadda ba. Duka na ga kilif ɗin 'yan ɗariƙan nan sun nuna su ba za su ƙulla tafiya da wannan mutumin ba. Yaron nan na Kaduna, Mujtafa, duk rawar kai irin nasa, fitowa ya ce sun barranta da wannan abin da Yahaya Masussuka ke nema. Haka duk sauran matasan ɗariƙan nan, na ga kilif kilif ɗinsu wanda suka nuna kai su fa mai ƙaryata hadisan manzon Allah ba abokin tafiyarsu ba ne. Amma wannan yaron Official Zaki, saboda tsabar shi a duniya a gunsa ba wani abu da yake matsala in ba Izala ba, sai gashi ya fito yana goya masa baya, yana karɓar ko yana bashi cappa, shi ya yadda su tafiya tare, yana ɗaure ma gindi, yana zuga shi. Kai, wannan yaron ka samu matsala ba. Abin mamakin shine kai ne ba kake fitowa kake cewa ku ne masoya annabi na haƙiƙa, yau kuma sai ka mai da mai ƙaryata annabi abokinka. Duk sauran 'yan ɗariƙa sun ce kai, wannan tafiyar ba da su ba, amma kai saboda tsabar rawar kai da baka san ina ya ka dosa ba, baka san waye annabi ba, ballantana ka san haɗarin ƙaryata shi, wai kai kuma ka fito kake kafe shi kana zuga shi. A'udhu billahi, ka sake nazari yaro. Wai har kake cewa Abdul Jabbaru waɗansu hadisai ya ƙaryata, aka fito aka yi mata shi, kuma yanzu Yahaya Masussuka ya fito ya condemning ɗin duka hadisan ma, kuma bayan da za mu yi da shi. To ka ce bayan da za mu yi da shi, kai ya muka yi da kai? Wannan Najeriya fa, in takalmin da kake sawa kace shine Allahn bautarka, ba mai ce maka kala, haka za ka yi bautarka ka kare, sai ka je lahira Ubangiji ya hukunta ka. Amma mu dai a nan a duniya ban mu da yadda za mu yi da kai. Shi ma Abdul Jabbar da aka titsiye shi a Kano har aka kai ga ɗaure shi, ai yayi abin ne a gari na musulunci, gari na malamai, ita kanta gwamnatin tana goyon bayan hadisan manzon Allah din. Amma in a wata nahiyar ne a Najeriya nan, ko me ya faɗa ba mai ce makala. Saboda haka Yahaya Masussuka yana nan a Katsina yana tsula tsiyarsa. Kai kake ɗaure magindi, kake cewa wai mu ya zami da shi? Kai ya muka yi da kai? Masu cewa Allah uku ne suna nan suna yi, masu bautar ruwa suna nan suna yi, masu bautar wuta suna nan suna yi, Masu bautar dutse suna nan suna yi, duk a nan ƙasar akwai su. Ya muka yi da su? Yanda ba yanda muka yi da mai bautar wuta, yanda ba yanda muka yi da mai bautar ruwa, yanda ba yanda muka yi da mai cewa Allah uku ne. Wannan ne abin da ya jawo haka, shi ya jawo ba yanda za mu yi da Yahaya Masussuka. Amma dai ba mu ba shi, ba shi ba mu, don mu muna goyon bayan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma riƙe Ƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi, da riƙe bayanin da manzon Allah ya yi a kan Ƙur'anin. Wannan shine addinin Musulunci. Yau Yahaya Masussuka ne yake baka sha'awa, yau shi kake ɗaurewa gindi, kake ganin wai gwara shi da mutanen sunna. Wallahi kai asara. Wannan zaƙin bakin naka ba abin da zai ja maka sai halaka. Abin mamaki, duk 'yan ɗariƙan nan malamai ne masu da'awa, sun fito sun ce ba ruwansu. Kai kuma ba abin da ya haɗa ka da malinta, kai dai kana fitowa ka kafe hoton wanda ka ga dama, kai kakatinka ka tafi. Yanzu kai har ka fi su waɗancan masu da'awa sanin me ya kamata a yi. Su suka ce ba ruwansu da tafiya da Masussuka, kai yanzu ka zo ka ce shine abokin tafiyarka. A wannan muhallin dole in faɗi alkhairi kuma in yi yabo, in yi jinjina ga 'yan ɗariƙa waɗanda suna kishin ɗariƙa, amma suka fito suka yi magana a fili cewa ba ruwansu da Masussuka, irin su Ado Musa. Ado Musa na ga kilif ɗinsa ya fi 30 suna fafatawa da Masussuka, bai saurara ma ba, bai ɗaga ma ƙafa ba ko musu kala zatin. Wannan Sheikh Junaidu shi ma na gani ido da ido ya faɗa, ya ce ba fa zai yiwu ba su ƙulla alaƙa, su yi wani liyazin ko wani aminci tare da mai ƙaryata maganar Annabi. Mujtaba na Kaduna ya fito ya ce ba ruwanmu da tafiya da mai ƙaryata manzon Allah. Kai kuma da yake ka fi su kaɗi fili, ka fi su rawar kai, ka zo ka ce kai kuma wai shine abokin tafiyarka. Kai yaro, akwai matsala fa. Wala baka san me kake yi ba. Ai bai rena ka ba ma ni sai wannan karan, wallahi wallahi bai rena fahimtar ka ba, wallahi sai wannan karan. Wane ne Yahaya Masussuka? Wane ne dan Kalakato wanda gaba ɗaya in za ka yi mu'amalance su sai ka rasa ma da wani kala za ka mu'amalance su? Wasu suna nan irin sai Yahaya Masussuka a gurin su kafirai ne, domin su ba sa yin sallah su yi tafsilin wannan raka'a kaza, wannan raka'a kaza suka yi, balma cewa suke da irin sai Yahaya Masussuka yan raka'a, yan Kalakato ne. Akwai waɗancan waɗansu suna nan su kuma sallan ma kwata-kwata ba sa yi sam sam, wallahi ba sa yin ta, kuma karatun Alkur'ani a gunsu kamar ruwa. Yan Kalakato ne. Waɗanne za ka yi mu'amala da su in ka tashi? In ma muƙabala za ka yi da yan Kalakato, wallahi sai ka rasa shi wanda ka sa a gaba wani kalan ne a cikinsu tukunna. Me yin raka'a ne ko wanda ba yin raka'a ne? Me yin sallah ne ko wanda ba yin sallah? Wai kai waɗannan ne suka burge ka, kana cewa kai mai san manzon Allah ne, kuma ka zo ka kulla alaka da wanda ya karyata manzon Allah duka. Ba wata maganar manzon Allah ƙwaya ɗaya da ya imani da ita. A karanta Qur'ani a tashi kaɗai shine musulunci. Wannan shi ya burge ka, shi ya maka kake ganin ka kulla alaka da shi, ka kulla aminci da shi, ka so shi, ya fi maka kaso ahli sunna. Kai babban makinka duk duniya ba kamar ahli sunna. Wallahi kai asara kuma kama kara. Allah ya sauke mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.